ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Ko su fita wajen. Gaskiya ne.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Haka ne.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Gaskiya ne.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya dawo da mu lafiya. Yau muna rana ta uku, wato 3 ga watan Ramadan, wanda yake yin daidai da hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake sake yin daidai da lokaci mai albarka a wurin mala'iku, a wurin bayin Allah, a wurin masu ƙaunan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Mun sani ba sai mun faɗa ba, galibi mafi yawa cikin wannan wuri duka mafi yawa ɗalibai ne na zamani, kuma ɗalibai ne manyan gobe. Suna bibiyan mu, wato muna Suratul Hajji. A Suratul Hajji jiya mun kwana wurin da Allah yake cewa masu gaggawan saukan masifa. Daga ciki mun fara irga muku, muka dakata saboda babu lokaci. Akwai Annadaru bin Haris, shine in kun duba kaman aya na 48 ko?
47.
47 zuwa 48 za mu ci gaba.
Na'am.
A Suratul Hajji akwai wani babban kusan amshaki ne, kuɗi ya ruɗe shi da kuma mulki ko kuma ɓangaren shugabanci na ƙabilarsa, kuma ɗan uwa yake da kusa da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka ana so a nuna muku, ko da ɗan uwa ya ci mutuncinka, kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki. Ga wasu annabin Allah ne na ƙarshen zamani, sun sani annabin Allah ne, gaskiya ne annabi ne, amma in suka yadda suka bi shi, to za su samu naƙasa a tunaninsu daga ɓangaren shugabancin ƙabilansu. Ƙabilansu suna ga zai yi ƙasa, ƙabilan wasu kuma zai ɗagu. To da wannan ne sai adawa da makirci da ƙulle-ƙulle iri-iri. Kuma idan kana gidan duniyan mun nan, wato tunda ina da rai, to wannan gidan duniyan mun nan da muke ciki, Wato in kana rayuwa za ka ga abubuwan ban mamaki, musamman ma Allah ya baka nisan kwana a rayuwa. In ya baka da lafiya, to za ka ga abubuwan ban mamaki, wani takaici, wani ka yi kukan zuciya, wani ka yi kukan fili, wani wato ka kai ma Allah kuka a ɓoye, wani ka kai ma Allah kuka a bayyane, wani ka daure ka daure amma sai ka furta, saboda ƙulle-ƙullen ya yi yawa da makircin ya yi yawa. Ɗan adam shi wato koyaushe baya rasa irin waɗannan kewaye da shi a rayuwa, ko mace ko namiji, ko mai mulki ko mai siyasa, ko attajiri ko malami, baya rasa wannan, ko mai sana'a. Duk wanda yake yin sana'a ko yake wani kasuwanci, duk ba zai rasa irin waɗannan a ƙarƙashinsa ba. Amma shi Allah yana so kai dai ka zama da gaskiyanka, ko da an yi maganganun, to maganganun zai zama wato yuriya, taki, kaman taki ne a rayuwa. Kun gane? Ba irin taki da ake zubawa a gona ba, don na faɗa yuriya ko NPK, ba wannan ba. A'a, wato Hausa ce, kalma ce wanda yake gyara magana, sai a faɗa domin ya fito fili. Allah ya muku albarka, ya mini albarka. To in wani ɗan uwanka ya wani ya yi maka makirci, kar ka damu, ka yi haƙuri. To wannan anadaru nan kuɗi ne ya ruɗe shi, sai ya ce ni shi ne ya fara kawo masu goge, irin goge na wajen Larabawan nan, shi ya fara kawo musu a jazirar Larabawa ɗin ya kawo musu, saboda yana zuwa har Farisa, ya je ya samu, ya ce ku bani labari domin Muhammadu ya fitine mu, ku bani wato satan amsa wanda zan zo na ƙure annabin Allah. Ba zai yiwu ba, ba za ka iya ƙure annabin Allah ba, impossible, bai yiwu ba. Ina fata an gane. Annabin Allah, Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ya yi duniya da abin da yake duniya, da haka ba ka iya ƙure shi. To wannan Anadaru bin Haris sun fitine Annabi Muhammad, kuma ya yi mutuwan walakanci. Haka Abu Jahil, Amru bin Hisham ya fitine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi in ka gan shi ba wani mai jiki ba ne can can, kun gane, ba wani mai abun nan ba ne, amma dai ya iya takobi a gasan Larabawa. Jaruntaka in ka tashi dole ka iya takobi, kuma dole ka iya bakinka, ka iya kalami. To shi kalaminsa na cutar da Annabi Muhammad ne. Duk kalman da zai bata, ya yi blackmail kuke cewa ko menene 'yan zamani, ya ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaƙalo, ya yi tunani, ya hanga, ya yi shawara, ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine galibi Ƙur'ani yake ba da labarin shi. To wasu malaman tafsiri suka ce su kai su ba su yadda ba, suna ganin Annadaru bin Haris shine aka saukar da wannan aya a kan shi. Da waye? Suka ce da Amru bin Hisham, su ne aka saukar da wannan aya, shi ta yi magana da ire-irensu wanda za su zo ƙarshen zamani. Ina fata kun gane. Saboda haka a yi hatara da munanan maganganu ma masu addini, ba kyau. In ba za ka yi san barka ba ko ka faɗi abun alkhairi ba, in dai sharri ne kar ka faɗa, bar shi ya ɗauki nauyin shi shi kaɗai, kar ka ɗauka nauyin da ba kai ka saro bishiyan ba. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To ga maganganun da malamai suke faɗa, kace
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Allah sarki.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka, wato suna gaugawa, suna gaggawa, wato suna Allah Allah, suna bege, suna farin ciki, binuzulil azabi, cewa azaba ta sauka. Allah ya ce to ba sai kun ce azaba ya sauka ba, ko kun faɗa ko ba ku faɗa ba, wallahi ni Allah walan yukhlifu wato wa'ada. Allah ya ce ba zan saba, walan yukhlifu Allahu wa'ada. Allah ya ce ba zan saba wannan alkawari da na yi ba. In dai na yi ma ɗan adam alkawari, ko kuma alkawarin Allah ne, in ka bi Allah akwai aljanna, Alkawarin Allah ne matan da ta yi ma mijinta biyayya akwai aljanna. Alkawarin Allah ne matan da mijinta ya yarda da ita, Allah ya yarda da ita. Alkawarin Allah ne matan da take daɗaɗa ma miji ba za ta yi mutuwan walakanci ba, kuma za ta kwanta a kabari lafiya, kuma za ta tashi farfajiyan kiyama lafiya. Sa'annan kuma za ta amsa tambayoyi da za a yi, wato kafin ta haye siraɗi akwai tambayoyi, waɗansu gate da za a saka. Wannan gate da za a saka, wato kowa za a mishi wannan tambayoyi. Amma akwai bayin Allah mata na gari wanda sun bi miji sau da ƙafa, wato sun mishi biyayya, bayan sun yi sallah, sun yi salati, sun yi istighfari, sun yi hailala, kuma za ka same su in sun zo siraɗin nan yadda ka san walƙiya fiyau za su wuce shi wal. Haka Annabi Muhammad ya faɗa. Wani za su wuce yadda gudun raƙumi, haka za su wuce a kan siraɗin nan da gudu. Wasu haka za su wuce a slow motion za su wuce a wannan siraɗi. Wasu kuma za su faɗa cikin wannan wuta. Allah ya sa babu a cikin Najeriya. To Allah ya ce, to alkawarin menene kuke gaggawa? Wuta na riga na tanade shi, azaba na tanada wanda ya zama tambaɗe, ya zama kangararre, fajiri, aljani da kuma bil'adam, aljanu maza da aljanu mata, bil'adam, ɗan adam maza da ‘yan adam mata. Mun riga mun tanadi aljanna, mun tanadi wuta. Mi gaggawa me za ku yi? Kuna son azaba ya sauka? Azaba kuke so ya sauka? Kun san azaba kuwa? Kun san abin da ake kira musiba? Kun san abin da ake kira annoba? Kun san abin da ake kira fitina? Belle ba ku nema ba ma, in Allah ya ga dama ana ɓata mishi rai, Allah in ya ga dama ma sai a zuba balbalin bala'i. Eh, to don haka kuma har sai kun yi gaggawa kuna taɓa annabin Allah da Allah ya aiko shi, Allah yana son shi, kuma shine kuke gaggawa Allah ya saukar da azaba. Allah ya ce ai shi Allah ɗin nan ko kun yi gaggawa ko ba ku yi ba, walayhullahu wada. Allah ya ce wallahi ba zan saba wannan alkawari ba. Wa inna, Allah ya ce sai dai inna yawma inda rabbi, a wajen Ubangiji Allah ɗin nan, ka alfi sanati mimma ta'udun. Ku wato idan muka kama ku da azaba za ku gani ne wato kaman shekara 1000, shekara 1000 ɗinku wanda za a yi na duniya. To in muka kama ku da azaba within muna kama ku kawai haka za ku ga kaman shekara 1000 wanda kuke irgawa. In ba ku gane wannan ba, bari in buga muku misali. Duk daɗin da kake ji a duniya, in an jefa maka ciwo sai ka ji kaman baka taɓa jin daɗi ba. Kuma duk facaka da kuɗi da kake yi, idan aka yi maka ƙullin tom-tom sai ka ga kaman baka taɓa jin daɗi da kuɗi ba, baka taɓa samun kuɗi ba. Duk daɗin da kake ji, ido ka ma manta da ni'iman da Allah ya maka ido, ka ƙyatta ka buɗe, ran da Allah ya kama kai saka masifa a idon, wallahi ka a mutsike a mutsike, tun yana yin ja har ya koma yana yin idon kyanwa kyanwa, har ya koma yana gujewa, farin yana gushewa yana haɗuwa da baƙin, har ya fara cewa a ce maka a ce a je a haska. Likitocin ido ba sun zo sun mana aiki a nan ba, sun dudduba mutane 200 a nan ba? To ku tambaye su su irga muku cututtukan ido. Kai Allah ya baka ido, baka da damuwa, baka da ciwon ido wanda yake virus, wanda in duk maganin da baya ji. Sunayen magunguna waɗanda suka ƙware a harkan ido sun sani, akwai cututtukan ido wanda in ya kama ka an san kai kan bye bye da ido har abada, sai dai tashin kiyama. Amma kuna da ido kun manta. Ku tambaya masu ciwon haƙori, ku tambaya masu ciwon kunne, ku tambaya masu ciwon kai, ku tambaya masu ciwon gaɓoɓi. Duka waɗannan ni'imomi an muku, ba ku zuwa ku je asibiti ku ga masu ciwon ƙafa. Wani ƙafar shi an yi hangin ɗin shi a sama, an yi hangin ɗin shi yana lilo ƙafan, ma'ana an makala shi ƙafan, sai ce maka ya kai wajen sati guda ƙafan haka take hangin. Amma ƙafan ki juya ki yi haka ki murguɗa, baki san kin damu ba, ba kya jin wahala. Ba ku gani ko kuna zaune ni'imomin da Allah ya ba ku kun manta. To Annadar bin Haris da ainihin Amru bin Hisham, bari a gaya muku, Allah ya ce da ire-iren su tarkace na wuta, Allah ya ce bari a gaya muku wannan maganan da an ambaci gaggawan neman azaba da suke yi. Akwai a Suratul Nahali. A Suratul Nahali sun ce menene?
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Saboda me yasa?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ata amurullahi, al'amarin mu ta kusa ta zakke muku, ta kusa ta zakke muku. Fala tasta'jilu, wato kada ku yi gaggawa. Menene? Ku mutanen Qurayshawa da kuka yi zamani da manzan Allah, ba nan kuka je Badar ba? Ai azaba ya same ku a Badar. Mutum nawa kuka halaka? Mutum nawa suka zama fursunonin yaƙi? Ba azaba wannan tun kaɗan ba ku gani ba, kafin nan ku kwanta a cikin barzahu, kafin nan kuma ku je tashin kiyama ku shiga azaba. Manzan Allah ya tabbatar, ya ce jahannama za su tafi. Allah ne ya aiko shi, ya ce jahannama za su tafi. To daga cikin maganganun a Suratul Sajada an sake cewa shi ma har yanzu maganan cewa suna gaggawa Allah ya saukar musu da azaba. A Suratul Ma'ariji Allah yana cewa da suka yi, wato Allah yana cewa ta'arujul mala'ikatu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku ne wato suke tattakawa, fi yawmin kana miqdaruhu, cikin waɗansu yini kwanaki sanannu, kamsina alfa sana, wato shekara 50,000. Kun gane? Malamai suka ce a Suratul Sajada suka ce Allah ya ambace Haka ne.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما ثم في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ya ya faru?
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع.
Gashi nan.
أفلا تتذكرون.
Ƙara dai.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Allah ya ce a gaya muku a wannan na Suratul Sajada da na Suratul Ma'ariji da wannan Suratul Hajji da muke ciki da na Suratul Nahali. Allah ya ce to na nan Suratul Sajada, Allah ya ce su malamai abinda suka faɗa a wannan magana, sai suka ce a'a, wato maganan wanda suka yi wannan maganan, suka ce wanda suka yi wannan maganan akwai Abdullahi dan Abbas da Mujahid. Suka ce a'a, wato shirin da mala'iku suke yi, kai komo da mala'iku suke yi ɗin nan, wanda akwai wanda za su yi aikin safe, akwai wanda za su yi aikin yamma. To wannan canji da suke yi, wannan canjin da suke yi, wato in suka buɗe fika-fikansu, in suna haurawa, da za ka gwada da jet ɗinku ko da kumbo Apollo waɗannan ko rocket wanda kuke harbawa sararin samaniya wanda zai yi gudu, to inda za ka haɗa tafiyan da mala'ikun suka yi, in za ku yi lissafi da irin lissafinku na gidan duniya, shekara 1000 ne, wato shine mala'ikun suke yin tafiyan su je su dawo. Kaga bamu da wani abun jirgi da zai yi saurin wannan tafiya ya je ya dawo a take. To shine za su je suna wannan canjin. Don haka wannan shine Allah yake cewa mimma ta'udduna ka alfi sanati, wato kaman shekara 1000 ne wannan na tafiyan mala'iku. Wanda suka faɗa wannan akwai Abbas, akwai Mujahid, suka ce wannan haka suka faɗi wannan magana. Sai magana na biyu, na uku, magana na uku, sai maganan wato Ikrama. Ikrama shi ma ya ce a'a, wannan abin da ya sa Allah ya faɗa azaba, Allah ya ce suna gaugawa yin azaba, Allah ba zai saba alkawarinsa ba na saukar da azaba ga wanda ya zama tambaɗaɗɗe ko wanda ya zama fajiri ko ta wanda ta zama fajira ko wanda ya zama jabberi. Allah ya ce ba zan yi saba wannan alkawarin ba, tabbas wanda ya saba mini sai na ƙona shi. Allah ya ce to tun da haka ne wannan zan yi musu wato uquba, za su gani cewa. Sai shi Ikrama ya ce to in ana ma ɗan wuta a uquba a lahira, Sai ya gani cewa kwana ɗayan, wato sai ya dinga gani na uquban, wato kamar shekara 1000 ne. Kwana ɗaya kawai idan ana mishi azaba zai gani kamar shekara 1000 ne. Wannan maganan Ikrama, wannan haka ya faɗi. Sai kuma magana na uku, maganan Farra. Maganan Farra na huɗu, Farra ya ce a'a, wanda wato za a yi musu azaba waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato saboda sun saba da ni'ima, sun saba da jin daɗi, saboda sun saba da ci da sha. Akwai wanda Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi mulki, amma bai yarda da Muhammadun Rasulullah ba. Akwai wanda Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, amma bai yarda Allah ne ya halicci komai da komai ba, yana ganin nature ne kawai. Kun gane, ba Allah ne ya halitta ba. Allah ya ce to in muka kama irin waɗannan a kiyama, in muna musu azaba, ba su yadda akwai Allah ba, balle ma su yadda akwai Rasulu, balle su yadda akwai Annabi Muhammad farin jakada, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in muka kama irin waɗannan da azaba, in azaba ta yi azaba, sai su gani wato saboda tsananin azaba, wallahi sai su gani kawai kamar ma ba su taɓa jin daɗi ba, kamar ma ba su taɓa samun ni'ima ba. Sai su gani wato azaban nan da ake yi musu, kwana ɗayan azaban kamar shekara 1000 ne. Haka nan ji Malam Farra haka ya faɗi. Sai magana na biyar, maganan masu tafsiri. Maganan masu tafsiri suka ce, sai dai sun ce wato su abin da suka ce, su malaman tafsiri, kaman sun yi kiyasan, kaman kiyasi ne suka yi. Suka ce yadda ɗan wuta zai ga tsawon azaba da ake mishi, kowane kwana ɗaya da zai yi a lahira zai ga kaman ya shekara dubu dubu ne kwana ɗayan lahira. To haka nan wanda ya samu ni'ima, ya samu aljanna, kwanan aljannan ɗin kwana ɗayan shine wato shekara 1000 irin naku wanda kuke lissafi a gidan duniya. Wannan haka malaman tafsiri suka ce a kiyasinsu suka ce. Sai kuma maganan na shida, maganan a Ibnu Kasir da Hamza da Kisa'i, su abin da suka ce, su suna karantawa a ya'uddun madadin ta'uddun, sai su ce ya'uddun. Wato su suka ce kafirin ne su ne ya'uddun, amma in an ce ta'uddun wato da ku kenan. Saboda haka to kafirai ne za su gani cewa kwana ɗaya da za su yi a cikin azaba za su ga kamar sun yi shekara 1000 ne a kwana ɗaya a azaba. Saboda me? Saboda balbalin bala'i. Allah ka tsare mu. Akwai masifa a lahira, Allah ya sa ba ma daga cikin wanda za a yi. Sai magana na bakwai, magana na bakwai, maganan tafsirin Sa'adi. Sa'adi ya ce wato daga ciki ya ce Annadar binu Salm, wato azaban lahira ɗin nan, Aba Huraira ya ce ya ji daga Aba Huraira, azaban lahira ɗin nan idan ana ma mutum azaba, wato gwargwadon kwana ɗayan gwargwadon wato shekara 1000 ne, haka yi zai ji wannan azaba ɗin. Sai aka tambaye ce masa a'a, Aba Huraira ya ce masa a'a, baka san abun da ake kira abun nan ba ne a nisfun? Sai ya ce masa, kaman ya tambaye shi menene, sai ya ce nisfun ɗin nan, wato sai ya kawo labarin Saidina Uthman. Saidina Usman lokacin da aka kewaye gidansa kwana 40 babu ruwan sha, Ummu Habiba ta ɗauko ruwa ta ɓoye a jikin dabba za ta shiga gidan, aka yi mata, za a yi mata ihu. Wasu daga ciki suka ce a'a, matan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, farin jakada bayan rasuwan manzan Allah. Aka yi hayya hayya aka barta ta wuce. Wannan zaluncin da mutanen suka yi kwana 40. To a kwana 40 ɗin nan da Saidina Usman aka kewaye gidan shi, to ya sauke Alkur'ani so 70. Yana sauke Alkur'ani kuma ba ruwa, aka yi mishi house arrest, ba za a yadda ruwa ya shiga ba, ba za a yadda abinci ya shiga ba. Hakanan wato hakanan shaidanun duniya da haka suke maganin duniya. Sai a zo sai a ce to an sa muku takunkumi, babu shiga babu fita. To yunwa, in ba ku fito don alun salun alan ba, za ku fito don yunwa. Ina fata an gane. To wannan akwai abin da ake kira house arrest. To haka suka yi ma Saidina Uthman. Kuma akan dalili me yasa kuka ma Sayyidina Usman house arrest, kuka tsare gidan shi shekara a kwana 40, babu ci, babu sha, babu wanda zai yi visit din shi ya shiga cikin gidan, an surrounding gidan, an kewaye. Sayyidina Usman shine Amirul Muminin, wato shine khalifa na uku na Annabi Muhammad, bayan Sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Umaru, sai Sayyidina Usman, sannan sai Sayyidina Ali ya karɓa, shine na huɗu. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce in dai a kaina ne, ba zan yi tanka-tanka ba, ba zan yi jayayya ba, ku ƙyale su. Ga sojojinsa masu tsaronsa, shine super power yake hannunsa lokacin, amma ya ce ba zan yi tanka-tanka ba don kada in zubar da jinin musulmi. Duba, jinin musulmi tsada yake da shi, don haka bai yiwa a kaina a kashe musulmi. Don haka yana ta karanta Alkur'ani. Sai Aba Huraira, abinda muke so mu cire a wannan maganan, Aba Huraira ya ce baka karanta Ƙur'ani ba? Ai Ƙur'ani idan mutum ya je ya karanta shi rabi, ya yi nisfun, ya yi rabi kenan. Idan Allah zai maka azaba a lahira, abinda nake so an ci gaba kenan, idan zai maka azaba a lahira, idan zai maka nisfun, to shine shekara 500. Idan zai maka cikakken kwana, kamar a ce daga safe zuwa rana, kun gane, shine rabi, shine shekara 100, wato shekara 500. Idan kwana ɗaya ne in za a yi, wato daga la'asar zuwa ketowan alfijir. Domin mata da kuke da aure, ya kamata mu yi bayani daga wani lokaci ne kishiya da kishiya kin karɓi kwananki ya shiga. Ya kamata mu yi bayani ko? To kar mu bi kwakwalwanku a nan, bari mu yi dan ci gaba da bayanin Aba Huraira. Aba Huraira ya ce to wannan rabi ɗin idan aka yi kwana ɗaya shekara 1000. To don haka shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aba Huraira, manzan Allah sallallahu ya ce tsakanina da tashin alkiyama, sai ya nuna yatsan shi haka, wato kusa ne. Ya ce tsakanina da tashin alkiyama, kuma Allah ya faɗa tashin alkiyama ma Annabi Musa a Suratu Ɗaha, inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Inna sa'ata, lalle tashin alkiyama ko Atiyatun, mai zuwa ce, akadu ukhfiha, amma na ɓoye ta, walam yazharha, ba zan faɗa date da time ba, kun gane ko?
آتية.
Amma na ce rana kaza ne, Juma'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma adadi in ce shekara kaza, shekara 100 kaza, shekara 1000 kaza, mu dai mun gaya muku tashin kiyama ya kusa. Wanda zai shaɗa mara ya nema. In kai ka mutu ba tashin kiyaman ka ya tsaya ba. Zaka ce zaka sai kaga kwakwaf, sai kaga bayyanan Dujal, sai kaga bayyanan Jassasa, sai kaga bayyanan Isa ɗan na Maryamu, sai kaga wannan. Me kai zai kai ka? I aikinka kafin lokacin yayi. Don haka duk ayyukan da kake yi ka dinga ɗaukawa baka yi aiki ba, zai baka dama. Mutane suna ganin kai kana ta aiki, kana ta aiki, kai kuma zaka gani baka yi komai ba a ayyukan alkhairi. Saidina Abubakar an musu albishir ɗin aljanna, amma ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Saidina Umar an musu albishir ɗin aljanna, amma ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Saidina Usman an musu albishir ɗin aljanna, ba su daina aiki ba har suka koma ga Allah. Matarsa, ku duba yadda mata suke son mazajensu. An zo an kawo saran takobi za a sare shi, sai ta saka hannunta, "Kar ku taɓa min mijina." Sai ta saka hannu ta kare, aka cire hannunta fit da takobi mai wanda ya sha poison, wanda ya sha an wasa shi. Hannun nan aka ɗauka, Saidina Muawiya aka tafi da shi, wato shine aka tafi da shi can wurinsa akan mambari, aka ce duba yadda aka yi ma Saidina Usman kisan walakanci, ga hannun matarsa. Don haka muna so a bincika su waye suka yi wannan kisa ɗin, muna so a zakulo su domin a yi hukunci, gani ga wani ya isa. Idan ƙasa in wani ya yi laifi, in an ɗauko an hukunta shi, ƙabilun da dangin, in wani ya kashe wani, in kuka alƙali ya ɗauko ya hukunta wanda ya kashe, dangin za su samu sanyi, zuri'ansa za su samu kwanciyar hankali, ‘ya'yansa za su samu kwanciyar hankali, saboda an bi musu kadi. Amma idan ba a bi musu kadi ba, ‘yan uwan za su nemi cewa za su rama, za su yi fansa, za su ɗauki revenge, za su ɗauki fansa da hannunsu. To daga nan ƙasa ya fara ɓaci. Saboda haka a hukunta wanda ya yi hukunci. Idan mata da kishiyarta, kishiyarta na da ciki, ta zo ta dunkula hannunta ta yi ma matan nan elbow ko ta naushi matan a ciki, cikinta nan ya ɓare, kada a barta.
Domin 'yan uwan matan, idan matan ta mutu, ciki ya bare kuma ta mutu, to 'yan uwan zai zama adawa. Idan ba a hukunta ta ba, mijin ya ce a bari a bari, gaba har tashin alkiyama. Ina fata an gane. Don haka a yi hatara da irin waɗannan mata masu tsokana. Akwai mata da za su sa kafa a hanya da mata kishiya za ta wuce, don matan in ta zo ta yi tuntuɓe da kafan, daga nan daman ta shirya, wata tana da kwalba, wata kuma tana da wuka. Wata ba fada da wuka, wannan ke ba soja ba, ke ba abun nan ba, ba menene sunan su ne, yan banga ba, eh, su suke riƙe wuka, security. Ba ke ba komai ba, ki ɗauko wuka mata, wani irin muguwa ne tsakaninki da wuka kan ba kubewa ba ne da alayyaho da lalo da karkashi.
Gaskiya. Wallahi.
Ke kan ai abokin gabanki shine karkashi da kubewa.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Kubewan ma in zai bata miki rai da kashi kawai, sami shi turmi ki mamake shi, shikenan. Amma me zai kai ki wannan wani irin zafin rai har ki ɗauki wuka, wata ta riƙe tana huci, ta cije baki, ka matso kusa, matso like ka matso, in ba daba maka ba. Haba, wannan wani irin hali ne haka mata? Zuciya ke taurare. Mata ana son su, mata masu imani ne da tausayi. Kullum mata masu imani. Da haka yanzu da za a ɗauko lizard, a ɗauko wato ƙadangare a jefa a cikin mata, saboda imaninsu da tausayinsu, iyo sai ta kaɗe shi ta jefa ta can, wannan mata ce iyo, wannan mata ce iyo, wayo wayo, sai ka ga ruɗa waje. Tausayinsu ne. Amma in maza ne yanzu, ka je fada, ka je fadan sarki, ka je ka gwada jefar da kadangare, akwai wanda zai kama kadangare ma ya cire kanta. Mata a bar su, akwai mata jarumai. Hindu, mata sarki Safiyanu, jaruma ce. Manzon Allah har ya mata wani kirari, ya ce kin yi a jahiliya, saboda haka kuma shigan musulunci kin yi aiki. Ta iya takobi kuma ta iya doki. Kun gane ko? Don haka mata, ku tsakaninku da faɗa da mazajenku, a ɗauko kwalba ko a ɗauko wuƙa, wata ma har taɓarya take ɗaukowa ta bi mijinta yana ta gudu, suna ta kewaye gida. Sabida to da Allah wannan bai yi ba. Yanzu idan mijin nan shi ma ya ɗauko wuƙa ya ce za ku yi irin na Chinese, a yi kareti ko irin abin da ake kallo a India, dole zai buge ta, ya fi ta wayo. Ƙila ya iya judo, ƙila ya iya wrestling, ƙila ya iya kokawa. To kin ga ba za ki iya faɗa da shi ba. To don haka ba daidai ba ne mata, in miji har ya ɗaga hannu ya miki abu, da za ki bi shawara na, ki bar shi da Allah. Duk rashin imanin miji ya lafta miki mari, ya sake lafta miki, ya sake, ba zai iya ba. Sai dai in daman akwai abin da ya sha. A akwai tunani mana.
Gaskiya ne wallahi.
Tama ta ka duba, ka wanka mata mari, ta ce ka yi haƙuri, ka yafe mini, na yi kuskure. Ka sake gaura mata mari, ta ce ka yafe mini don Allah, ka yi haƙuri, kai mai gidana ne, ina son ka har yanzu. Kuna tsammani in ba ya sha abu ba zai ƙara na uku?
Ba zai ƙara ba.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Babu a Najeriya, babu irin wannan mata a Najeriya. Da haka muna gaya ma sauran ƙasashe su zo su auri 'ya'ya matan Najeriya. Suna da hankali, akwai biyayya, akwai ladabi, akwai kirki. Abin da nake so na gaya muku shine, Aba Huraira sai ya ce muku, ya ce to nisful Qur'an shine wato kaman idan aka saka a lahira, wato sai misali ya ce to idan aka saka ka a lahira, ba ku san nisful Qur'ani ba, rabin Qur'ani? Sai ya ce to nisful nahari, kaman rabin yini, idan aka saka ka rabin yini shine shekara 500. Idan aka saka full kwanakin gaba ɗaya, kwana ɗayan Allah shine shekara 1000. Haka shi abinda Aba Huraira ya faɗa, ina fata an gane. Da wannan ne malamai suka gano cewa lallai saɓani kwanakin lahira da na duniya, ko a aljanna kake ko a wuta kake, kun gane, ba ɗaya yake da kwanakin da yake duniya ba. Bari in baku misali. Yanzu duk wahalan da mutum yake sha, ke ne aikatau, ke ne surfe, ke ne daka, kina ma mai gida wannan duk wahalhalun nan, ke ne ki wanke ma mai gida kaya, ki goge ma mai gida kaya. Wahala ba ta kisa, kuma jinya baya sa mutum ya mutu, sai dai in kwana ya ƙare.
Akwai mutane da yawa da na sani, za ka ga suna jinya, an ɗebe tsammani. Baka taba gani a ƙabilanku ba ko a zuri'anku, ka ɗebe tsammanin mutum lokacin da kake tsammanin zai mutu, sai ka zo kuma shi ba zai mutu ba, wani daban ma sai ya mutu. Ba ku taba ganin wanda yake jinya, wanda ake jinyan shi bai mutu ba, wanda yake jinyan ne ya mutu? Ba ku taba gani ba? Ku sai an ja aya. Don haka abin da nake so na gaya muku shine, idan daɗin da zaka ji, duk wahalan da kika yi a gidan aure, kika sha wahala, takalminki ya tsinke, ki kulla da leda ko ki je ki a walda da wuta, ki waldan shi da wuta, ko ki ɗinke da lilo kirtani, a yi ɗinki ma takalmin. Idan in wata rana 'ya'yanki ko wadatan mai gida ya zo ya samu wadata, duk wannan wahalan an manta, sai ki zama clean, ba faso ba ɓata rai, kullum kwanciyar hankali zaki ji ki ram. Saboda me yasa? Ni'ima. To haka nan idan mutum ya je a saɓani, to don haka Allah yake cewa Anadar bin Haris sun yi abin da ba daidai ba, da Abu Jahil sun yi abin da ba daidai ba, kuma za su amsa uquban lahira. Lahira na nan yana jiran su a farfajiyan kiyama. Ko a duniyan ma sun sha giya, mata sun yi musu rawa a club, an yanka raƙumi, kowane rana ana yanka raƙumi 10, suna sha, su cire ruwan da yake cikin raƙumi su sha, su yi amfani da shi. Sa'an nan su cire naman da ke ciki, su ga raƙuma masu nono hantsa, a tatsi madarar raƙuma a sha. Sai suna bes su kwana a nan, a yi haɗa wuta, mata su zo suna rawa, ana buga ganga, za su je su yi kace-kace da mutanen Madina, za su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gama da musulunci har abada. Da Allah ya ba su, ina zan zo in yi wa'azi? Ina wani zai zo daga Ghana? Ina wani zai zo daga Burkina Faso? Ina wani zai zo daga Togo, belle Benin Republic, belle ainihin wato ina zai zo daga wato ƙasashen Larabawa ya ce zai yi wa'azi? Da an daƙile musulunci. Amma Allah ya tsarar, ya kare, ya turo mala'iku suka taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka tseratar mana da wannan addini. Addinin nan muka zo muka same shi, mu ba mu ji wahalan addini ba. Ke yanzu an tambaye ki wani wahala kika samu a addini, babanki musulmi, mamanki musulma, kin tashi kin samu a cikin addini. Amma waɗanda suka zauna a baya kaɗan, ku kalli tarihin Sumayya, mashi aka caka mata fa, ya zo ya ɗaure ta, ya ɗaure mijinta, mugu Abu Jahil ɗin nan, ya ɗaure mijinta, ya ɗaure ta, ya kewaye ta, ga su Wahashi suna kallo, sun riƙe mashi, suna riƙe Washi da ya kashe Sayyidina Hamzan nan, yana wajen yana kallo, mashin shi ma waɗansu suka ce ya karɓa, wasu kuma suka ce a'a, mashi dai ya karɓa a wajen masu kallo. Ya zo yana ce mata, kina son Muhammadu don kin gan shi yana da kyau? Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau, kyakkyawa ne. Allah yana son kuma mai tsafta, mace ta dinga tsafta, tana kwalliya, ta dinga in ta zo gaban mai gidanta ma ta dinga tafiya tana abun nan catwalking. Kar ki zo kina tafiya kina haka da kirjinki a gaban mai gida, ba wannan kin faɗi. Ba yin wannan tafiya a gaban mai gida, ki koyi tafiya mai kyau a gaban mai gida. Mazan nan da kuka gani, mata suna nan da yawa. In ba za ki yi biyayya ma mijinki da soyayya ba, ba da waje wata ta shigo. Ki zama yar kallo, ki zo ki kalla inda ake harba albarushin soyayya. Hello darling, how are you baby? Wai baby ma sai an yi baby. Wai nan ce mata, ke ba za ki ma mijinki soyayya ba? Oh, ni wannan ba zan iya karuwancin nan ba, wannan ai karuwa ne. Eh, ta yi biyayya. Nana Aisha, Nana Aisha da ta ɗauki nama ta saka a bakinta, ta ce manzon Allah kawo, ya ce ‘yar fara kawo bakinki, ta kawo. Ke kin taɓa yi ma haka ma mai gidanki ne, ki sa nama a bakinki ya kawo? Ke baki goge bakinki ba ma, kila bakinki yana tsamin doya da alele da ɗayar wake da ƴar tsululu kin ci, baki goge bakinki ba. Ko da Ramadana ana goge baki. Wai kuma wata ma daga gama mai gidanta zai dawo gida, wai sai ta je ta dafa zogale da kuli-kuli, sai ka ga zogalen ya mammakale a haƙorinta a nan, ya mammakale da wannan ina shambon nan, shambo, ka san shambo da makalewa haƙori sai ya makale, kuma za ta yi dariya tana, ko kuma da sanyin nan, kun san yanzu ana sanyi, ta ki shafa mai a baki, in zai mata magana tana, wai za ta yi dariya sai ta yako.
Ai miji ai ba son irin wannan. Miji ai aji ake ja, ko dan dariya ma zaki, ko dan dariya ma zaki yi ma miji, sai kin kalla a madubi.
Wallahi tallahi. Ita yawun bacci za ta bari a bakin kuma.
Yaya ake smiling ma mai gida? Zaki dan yi haka ko sai ko na komai sai na faɗa ne ma Allah.
Ita yi ta bar yawo a bakin kuma tana ma magana.
Aran mai ce ba idan baka samu mata na kirki ba, haɗaɗɗiya, wallahi in ta ga dama sai kaga ta tara yawo a yawu ne a bakinta. Ki je ki tufar mana, haba, ga bayan ɗaki, ki je ki tufar mana. Kin tara yawu kin kulle a bakin ki kina magana. Yanzu ko ni ina wa'azin nan yanzu na tara yawu a bakina, ai na zama kazami, ba haka ba? Ko wa'azi kake yin yawo yana makalewa a nan, masu kallon ka sai sun ce kai, wannan malamin wawa ne. Wallahi sai sun faɗa. Don haka wannan ido ɗin, ki duba kwantsa babu kwantsa, annakiya babu. Ki duba hancinki babu tasono, amfanin madubi kenan. Duba hancinki babu tasono, in babu madubi ki dan sa haka ki dan ciccire kafin ki zo. Amma baka ba sai ki ga tasono ya zo ya dankaru a nan, kuma kin zo wajen mai gida gashi kina magana kina bashi haushi, ga yawu ga tasono. Haba ke, wani irin gyaran malam ne haka? Irin su ne ake cewa gyaran malam. Wai kuma ba za ta ce an rama ba haka. An ba za ki iya kiran an rama ba, ki shiru kawai. Allah ya muku albarka. Babu a Najeriya. Malamai suka ce to wannan Annadar bin Haris abin da suka yi, sai Allah ya ce mai:
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة.
Ayya.
وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Imamul Bagawi ya kawo wani kisa, in faɗa kisan ko na wuce? In faɗa kisan? A daidai wannan aya Imamul Bagawi, Imamul Bagawi, kuna jin sunan shi ko? Tun jiya muna maganganu akan kisosin da ke kawa, ku duba daidai ayan za ku gani. Abinda Imamul Bagawi ya ce, wata mata ne suka yi auren sirri. Kun san yanzu shine yayin da ake yi kenan, a yi auren sirri. To shi Imamul Bagawi abin da ya ce, amma bai faɗa sunan garin ba saboda makaranta in sun zo suna karantawa kar garin su ce an ci mutuncinsu. Ya ce wani gari ne, alƙarya, alƙaryan ɗin duka mutane da suke ciki mafi yawansu, wato idan ka zo yin jarabawa, idan aka ce ana so a ci 100, idan ka ci 80 ko ka ci 75 ko ka ci 95, ai kaga ka ci 100 in ka ci 95, saboda biyar, amma ai baka ci biyar ɗin nan ba. Amma in za a baka maki, za a yi adalci, in babu wani wanda ya wuce ka, ana iya cewa ka ci 100 gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? To malamai suka ce annabawa da aka aiko su kaf duk 'yan birni ne aka aiko, ko da an samu ɗan ƙauyen, amma 'yan birni sun fi yawa. Kuna gane maganan? Don haka malamai, idan ka zo za ka yi magana, shi Imamul Bagawi ya ce duka mutanen garin makaryata ne, ko da za a samu masu ƙarya, masu gaskiya, to amma mafi yawa su majority, to su ne masu ƙarya. Limamin makaryaci ne, masu shaida makaryata ne, masu mai ɗaura auren angon makaryaci ne. To sai aka je aka ɗaura, sai suka yi auren sirri da namiji da wani namiji da wani namiji, haka sai suka ɗaura auren sirri. Shi Imamul Bagawi ya kawo wannan labarin, ba ni ne na kawo labarin ba. Da suka yi auren sirri, sai wannan auren masu shaida makaryata, limami makaryaci, ango makaryaci, amma matan ita ba da ƙarya ba, ita ta zo da niyan gaskiya ne aka yi aure. Aka yi aure na sirri. Bari mu ɗan je gaba. Ana yi, ana zama, ana zama, ana zama. Ƙila an yi auren saboda ɗan wani abun hannunta ne, ƙila an yi auren saboda ko kyanta ne, Ƙila an yi auren saboda wani abun da ake ganin za a samu a gwajenta. Ka san akwai matan da idan tana zawarci a waje, in kai takamanka kwaɗayi ne, za ka ga tana saka kayan yau daban, kayan gobe daban, sai ka ɗauka wata bala'iyyar mai kuɗi ne. To idan kai mai kwaɗayi ne, in ka zo ka aure ta, ka zo ka ce, "Wallahi akwai kuɗin da nake tsammani ba a biya ni ba, ina ɗan son ki ɗan bani aron 500,000 ko miliyan 2 haka." In ta ce, "Miliyan 2 da ni da shi wa ya aji wani?" Sai ce a sha, sai ya ga bai yi sa'a ba, to zai nemi hanyoyi da zai kore ki, saboda abin da ya targeting ba shi ba ne. Ina fata an gane. To ko wancan ne, oho, ni dai wannan na gwada misalin ne, amma abin da Bagawi ya kawo ga abin da ya kawo. Yanzu bari mu je kai labarin Bagawi. Ya ce aka ɗaura aure. To auren nan in an ɗaura a musulunci ba a wasa a ce Allah, wannan Allah ne. Ba a wasa kuma a ce wannan Annabi Muhammadu ne. Ba a yin wannan wasa, kun gane? Sa'an nan kuma ba a wasa matanka ka zo ka ce na sake ki, sai ta ce inna lillahi, ka sake ni? Ya ce la, wasa ne, ta saku wallahi. Ba a wasa da wannan. Ina fata an gane. Kun gane ko? Ba a wasa da wannan. Saboda haka aka ɗaura aure. Kaga aure ya ɗauru a addinin musulunci ko? Tafiya ya yi tafiya, ma'ana an samu tsawon lokaci. Saboda haka sai ya zo, sai ya rabu, sai ya daina zuwa wajenta, sai rabu da ita. Ita kuma tana so ta gane halin da take ciki, shin tana nan a matan aure ne ko tana nan a'a? Kasa akwai matan Allah ya ce kada ku dinga barin mata kalmu'allaka, kamar a ɗauki jaka a rataya. Ita baka bata kwana ba, ita baka kula da cinta ba, ita baka kula da lafiyanta ba, balle iliminta ba, balle 'ya'yanta ma. Kawai ka barta tana nan sakaka, ba ruwanka da ita. Kai kana ji ka ji sha'awa ka je ka biya bukatanka da sauran iyalanka. Ita kuma wannan matan matanka ne, ita ma ai za ta ci abinci ta ƙoshi, yadda za ka yi sha'awa haka za ta yi sha'awa. Ka rabu da ita, ba ruwanka da ita. Allah ya ce to in kun yi haka laifi ne mazaje, kada ku yi haka nan. Don haka ku kuma mata, kar maza su zo ku su ce suna so su biya buƙata, ku ce ku ba ku yadda ba. Wannan laifi ne, haramun ne. Za ki kwana cikin fushin Allah da tsinuwan Allah. Ni da na faɗa hukuncin Allah na sauke, ba dole sai na gama bayani ba. Allah ya baku, Allah ya muku albarka. Imamul Bagawi sai ya ce sai ta kai ƙara wajen alƙali. Alƙalin well educated, wato yana da basira, wayayyen alƙali ne. Kun san haka alƙalai suke kuma galibi suna da basira, in yana kallon ka zai gane daga idonka in gaskiya kake yi, saboda sun karanta ne. Kun ga ai principal ya karanta alƙalanci, ba ku ga in ya ƙura muku ido ba ku gani ba? Yana gane masu wasa in ana karatu. Ai shi ma ya karanta course ɗin da yake nan na alƙalanci, ku tambaye shi zai gaya muku. Allah ya ma alƙalan Najeriya albarka.
Amin.
To sai shi wannan alƙalin da ta kai mishi ƙara, ta ce gashi na yi aure amma mijina ya baya zuwa wajena, ba ruwan shi da ni, ban san halin da nake ciki ba. Aka aika sammaci, aka ce ana buƙata ya zo. Ya zo, prosecutor aka yi abin da za a yi, aka yi na kotu. Bayan an yi, aka tambaya, shin wannan kasan wannan? Kasan alkali ce kasan wannan? Sai ce ban santa ba. Baka santa ba? Kaga tunda bai santa ba ma ba maganan mai matan shi kenan. Ku ji fa maganan. Ka santa? Ya ce ban santa ba. Ba matanka ba? Ya ce ba matana ba ne. Sai alkali ya ce to, aka yi birki da shi. Ke waye shaidanki? Mijinki ne. Sai ta ce eh, akwai waliyai, akwai limami ma da ya ɗaura auren. Aka aika limami, aka zo da shi, aka aika wa wato abun nan wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa ashidu zawai adalin minkum ɗin nan, aka aika suka zo. Shi yasa Allah yake faɗa wa aqimu shahadatan lillah. Suka zo, ya ce kai limami, wannan matan waye ne? Ya ce ban sani ba. Ba kai ka ɗaura auren ba? Ya ce ba ni ba ne. Nawa? Sai ya ce to kin ji. Kai ku masu shaida ku biyu, Wannan kun santa? Suka ce a ba mu santa ba. Ba ashe ba mata wannan ku kuka yi shaida ba lokacin da za a daura aure? A ba mu ba ne. Ya za ta yi? Kanta ya kulle. Mijinta ya ce shi bai santa ba, ba matarsa ba ne. Limamin da ya ɗaura aure wanda za ta samu sanyi ya ce shi bai santa ba, ba shi ba ne ya ɗaura aurenta. Wanda suka yi shaidan an kawo su ma sun ce ba su sani ba. Aka yi magana sai ta sun koyar da kai, sai hawaye shar shar shar. Ku kaddara wannan abun mamaki. Wannan Imamul Bagawi shi kawo wannan kissa a wannan daidai wannan aya. Shikenan sai alkali ya ce za ki yadda da shaidan karnuka da hukuncin da karnuka za su yi? Kaji alkali akwai basira fa. Ku ji a kotun fa abin da ya faɗa. Za ki yadda da hukuncin da karnuka za su yi da kuma shaidan da karnuka za su bayar? Za ki yadda? To ko ni ne yanzu kamin wannan tambaya, in ba na karanta wannan ba zan rikice. Su alƙalai suna da waɗansu kalamai murɗaɗɗu. Da haka shi yasa duk wanda ya aikin lauya, in ya yi aiki akan gaskiya, ɗan aljanna ne. Ana so ya taimaki wanda yake da gaskiya, ya ƙara taimakonsa gaskiyansa ya fito. Kar mutum ya zo yana da gaskiya yana kuka ba kukan ƙarya ba. Tabbas, saboda su lauyoyi sun san mai gaskiya, alƙali shi ma idan yana magana ya san mai gaskiya. Duk da ana samun mutum da ƙarya ya zo ya musu, amma su alƙalai ko ka zo ka faɗa ƙarya suka yanke hukunci akan ƙarya, ya ɗauka gaskiya ka faɗa, shi Allah ba zai kama shi ba, kai ne laifi zai kama ka. Don haka aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo gaban manzon Allah saboda ya iya zaƙin baki, ya iya tsara magana, yana da sihirul kalam, ya yi magana ta basira, ya tsara mutane a wajen, ko kuma ya zo ya faɗi magana, manzon Allah ya yarda da maganan shi, alhali ba gaskiya ya ba, manzon Allah ya bashi gaskiya, manzon Allah ya ce wuta na baka. Don haka ku yi hatara ko mata. Akwai matan da in ta ga dama wallahi sai ta zo kawai sai ta ce, sai ta rubuta takarda ta ce mijinta ne ya sake ta. A ce kin sani, ta murguɗa ba ta yi haka nan, ta yi hakan nan, sai in ba kowa ta yi haka da bakinta ta ce mu za a gwada mana rashin mutunci, ai mun iya. Sai ta zo wajen ƙawayenta tana cewa ina kawai a kotu aka tambaye ni, na ce eh mana shi ya rubuta ya sake ni. Sai a ce ba ni hannu, sai a yi mata haka, ba ni hannu. Ta ba ya ce kai, amma wancan kin iya. Ai namiji idan kina so ya sake ki, ki zo gwaje na, zan baki formula iri iri suna nan. Inna majando ha tara, inna majando babu a Najeriya. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai alƙali ya ce za ki yadda da shaidan karnuka? Ita ma lokacin take ji, mutanen kuma sai suka ji wani iri, sai ta ce i zan yadda. Yau bai sha fura ba.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Allah sarki.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه.
Ehe, shine.
إن الله سريع الحساب.
Wannan shine Allah yake magana, musulmin kare wanda Allah ya ba ma kare lasisi, ya ce ku ci abun da kare na farauta wanda kuka mishi training ya iya. In kuka ce bismillahi kama zabuwa, ko kuma bismillahi kama fakara, ko bismillahi kama zomo, ko bismillahi kama barewa, in suka bi barewan nan hayya hayya hayya, ka san barewa da sufa, ta yi sufa kawai sai ɗaya karen kawai sai ya buɗe baki sai ya kama wuyanta kam, yana kamawa kuma kafin ya kawo maka ta mutu. Yanka mata wuka kawai ka feɗe ka ci nama halak malak. Ka kawo mata bintutu kawai ta ma farfesu da ragada da ka ci. Amma idan To zai cinye lokaci, ga mai faɗan lokaci ya ce saura minti 3, ga kisan nan bai ƙare ba. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Jami'an soja, Allah ya musu albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan agajinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya zauna da matasanmu lafiya, matasan Afirka lafiya, matasan Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya baku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya baku ikon yi ma 'ya'yanku tarbiyya. Allah ya baku ikon yi ma 'ya'yanku tarbiyya. Allah ya baku ilimi mai albarka. Allah ya baku ilimin da za ku taimaki addini da ku yi biyayyan aure. Allah ya zaunar da ku lafiya. Wanda suka samu aure, Allah ya ba su ikon zama su yi biyayya. Wanda ba su samu aure ba, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Wanda suke neman aure, Allah ya ba su mata masu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu ilimin da za mu taimaki addini. Allah ya ba mu arzikin da za mu taimaki addini. Allah ya ba mu arzikin da za mu taimaki yan uwanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.